أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ‘yan uwa, kamar yadda na muku alkawarin cewa zan zo muku da shiri na musamman wanda yake da taken menene bid'a, wanda a cikin wannan shiri insha Allah za mu zo muku da wato ma'anar bid'a a lugga, ma'anar bid'a a istilahi, sannan kuma mai malamai magabata suka faɗa ko suka fahimta game da bid'a. Da na tabbata wannan muhimmin saƙo da zai je kunnukan 'yan uwa masu imani rasikhai a cikin ilimi, zai ba su wani haske na musamman wanda za su fahimci dambarwar da ake ciki ta wato jefa bid'a cikin wani ɓangare na 'yan uwa musulmi, wanda in kuka ji ku da kanku to za ku gane cewa menene bid'ar, shin fassarar da aka yi mata da kuma inda aka jefa ta ya zauna daidai ko bai zauna ba. To da farko in aka ce bid'a, kalmar albid'atu, wato a fassarar kalma ta Larabci tana nufin farawa, wato wani abu da aka fare shi wanda babu shi kafin shi, shi ake nufi da albid'a. Ma'ana abin da malamai suka ce shine bid'a, wato ihdathu shay'un lam yakun mawjudan min qabl, wato farar da wani abu wanda bai samu ba ko bai faru ba ko babu shi kafin nan. Wannan shine abin da ake nufi da bid'a ya 'yan uwa a fassara ta tarjaman, wato tarjaman kalma. Akwai kalmomin bid'a a cikin Alƙur'ani. In muka duba cikin Suratul Ahqafi aya ta 9, Allah yana cewa qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. In muka duba Suratul Hadidi aya ta 27, Allah yana cewa wa rahbaniyatan ibtada'uha. Kun ji ibtada'uha, to albid'atu kenan. In muka je Suratul Baqara za mu ji Allah yana cewa badi'us samawat wal ard, badi'us samawat wal ard. Allah shi ya farar da sama da kuma ƙasa, babu su kuma ya same su. To waɗannan su ne wato kalmomin da suka zo a cikin Alƙur'ani da sunan bid'a. Misali, in muka ɗauki fassarar su duka za su mai da mu zuwa kan farawa, fara wani abu wanda ya zama babu shi kafin nan. Wanda in mun zo warwara a can ciki za mu dawo da waɗannan ayoyi mai bitar su, kuma mu ji mai malamai suka ce game da su kuma game da bid'a. Wanda ko a cikin Alƙur'ani kalmar bid'an nan da ta zo akan ruhban, Allah ba a tabar su yayi ba, ba wai ita bid'ar ya soka ba. To in muka zo maganar istilahi, mai malaman suka fassara bid'a a istilahi, sai suka ce ita bid'a shine wani aiki wanda aka ƙage shi kuma ya zama ya saba da sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam, shine bid'a a istilahin malamai. Suka ce an sa mata bid'a ne domin cewa mai yinta ya fare ta ne ba tare da umarni ko kuma wani faɗi ko irshadi na shugaba ba sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a taƙaice dai shine wato wani al'amari wanda ya faru ko aka fare shi wanda babu shi a zamanin annabi, babu shi a zamanin sahabbai, kuma babu shi a zamanin tabi'ai, sannan kuma babu wani dalili na shari'a da ya yi nuni zuwa gare shi. Wannan shine bid'a. Walam yakun min maqtadahu dalilu shar'i, babu wani dalili na shari'a da ya nuni zuwa ga wannan aiki. To ‘yan uwa, wannan shine ma'anar bid'a a istilahi. Na farko, abin da annabi bai ba, babu shi zamaninsa. Shi abin da annabi ya yi, misali in aka zo sunna mataki uku ce.
Akwai sunna fi'liya, akwai sunna ƙauliya, akwai kuma sunna taqaririya. To wannan duka akan Annabi suke. Sannan kuma abin da babu zamanin sahabbai ko babu zamanin tabi'ai ko kuma babu wani dalili na shari'a da ya nuni zuwa ga shi. Wannan shine wato abin da malamai suka ce shine istilahin bid'a. To a nan na tabbata ko iya nan 'yan uwa saƙo ya fara zuwa gare ku na fahimtar ina aka dosa kuma menene bid'ar da kanta. Shin duka bid'a ce ɓata? Shin duka ɓata zuwa wuta yake shiryarwa? To duk za ku ji mai malamai suka ce a cikin wannan saƙo da za mu aika insha Allah. Imamu Shatibi na fara da shi saboda akwai wani abu da za mu riƙa na hujja da dalili, in mun shiga can ciki za ku ji warwarar me nake nufi. Ya ce ita bid'a ita wata hanya ce wadda take ta saɓa da shari'a, wadda kuma wanda ya riƙe ta yake iƙirari ko yake jin cewa wannan abin da yake yi wata isa matuƙa ce a cikin yin bauta zuwa ga Allah. Wannan shine abin da Shatibi ya faɗa a cikin Al-I'tisam, juz'i na 1, shafi na 37. To wannan kaman tarjaman tashi ta yi wani guri, amma na buɗe da shi ne saboda kuma mu ji wasu malaman su me suka ce ko suka fahimta da bid'a. In an zo mas'ala ‘yan uwa, dole a nemo hadisi wanda yake da alaƙa da maudu'in da ake tattaunawa. To matsalar bid'a akwai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu waɗanda suna da alfaz, suna da atraf, amma dai ba za su wuce da'irar wannan hadisan guda huɗu ba. Maganar bid'a da sunna. Saboda dama in aka ce bid'a to wani abu ne da yake kishiyanci sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan hadisai guda huɗu ga sunan. Na fara da hadisin Aisha wanda Bukhari ya kawo shi a 1718, wanda ta ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda duk ya farar da wani abu cikin wannan al'amari namu shine musulunci, wanda kuma babu shi tun usul a cikin musuluncin, to wannan abin an mayar masa, ba za a karɓa ba. Kun ga wani hadisi akwai wani lafazin da ya zo da laysa alaihi amruna. To duka dai haka hadisan suke. Wanda ya zo da wani abu a cikin wannan al'amari namu na musulunci wanda babu shi, to za a juyar masa. Hadisi na biyu da na saka shi ne hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, wanda ya karɓa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Muslim ya fitar da shi 867, yake cewa, wato kun san an ce shugaba sallallahu alaihi wasallam yana da mararraban kalmomi, shi kaɗai ne in yana magana ya fara cewa amma ba'ad, in ya yi iftitahi to sai kuma ya ce amma ba'ad dan ya raba nan da nan. To ya kawo daga cikin ɗaya daga cikin huɗubar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ba'ad, annabi ya ce amma ba'ad, fa inna khairul hadithi kitabullahi, haƙiƙa mafificin wato zance shine littafin Allah, wa khairu hadiyin hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafificiyar shari'a ita ce shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sunnarsa. Farkon zance wanda ya fi kowanne alheri shine wato littafin Allah, na biyu kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amari shine waɗanda aka ƙirƙire su, aka fare su. Wa kullu bid'atun dalalatun, dukkan bid'a bata ce a lafazin Muslim. Na san kun san akwai wasu alfazu. To dukkanin bid'a bata ce, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na uku yan uwa shine hadisin Munzar ibn Jaririn wanda ya karɓa daga babansa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu. Wanda duk ya sunnanta, ya ƙirƙiro, ya ƙago, ya yi wani abu a cikin musulunci kyakkyawa. Kuna ji yan uwa? Wanda ya ƙirƙiro wani abu a cikin musulunci kyakkyawa to yana da ladan wannan abin da ya ƙirƙiro Da kuma ladan duk wanda ya aiki da abin da ya ƙirƙira ɗin a bayansa. Wannan lafazin Muslim ne. Ba tare da an yanke masa ladan ba. Shi wanda ƙirƙira ba za a yanka masa nasa ba, wanda ya kwafa ba za a ƙirƙirar masa nasa ba. Haka na wanda duk ya sunnanta ya ƙirƙiro wani abu mummuna a cikin addinin Musulunci, to yana da zunubin wannan abin da ya ƙirƙira da kuma zunubin duk wanda ya kwafa shi ma ya yi koyi da shi a cikin wannan abin da ya ƙirƙira wanda yake mummuna a cikin addinin Musulunci, ba tare da an rage ko an yanke wa wani a cikin mutum biyun wato zunubinsa ba. Wannan Muslim ya fitar da shi 1017. Wannan ‘yan uwa kuna ji duka tafsili zai zo a can ciki waɗanda za ku ji yaya al'amuran suke, yaya malamai suka yi magana a kai. Hadisi na huɗu wanda yana daga cikin hadisan da na ce suna kewaye da al'amarin bid'a shine abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Ina umartar ku, ina horon ku da ku yi riko da sunnata da sunnar halifofina waɗanda suke a bayana, wato shiryayyu masu kuma shiryarwa. A ruwayar Abu Dawud da Tirmizi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: iyyakum wa muhdathatil umuri, ina kiyayar ku, ina raba ku da fararrun abubuwa, fa innaha dallatun, domin cewa ɓata ce. Faman adraka zalika minkum, wanda ya riski wannan lokaci daga cikin ku, fa alaihi bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di. Wannan a lafazin Abu Dawud da Tirmizi kenan. Wanda ya riski wannan zamanin a cikin ku, to wannan wani zamani ne? Lallai in hali ya kama za mu kawo muku hadisai waɗanda suka tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suke nuni da cewa waɗanda za su fara gayyara sunna a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da annabi ya faɗe su. In hali ya yi, idan muka faɗo hadisan, to ku kuma shaida ne sai ku ga wato to su waye suka yi kama da waɗannan masu gayyara sunnar, tunda abin ɗabaka ɗabaka ya dinga tahowa, ɗabaka ɗabaka ya dinga sakkowa. To bayan mun ji aya, yan uwa, da hadisan shugaba sallallahu alaihi wasallam game da bid'a, to yanzu kuma za mu tafi kai tsaye zuwa ga malumma mu ji me suka ce game da bid'a, me suka fahimta game da bid'a, yaya ma bid'ar take. To daga jin waɗannan sai ka gane cewa to su waye suka saba da magabata. Shin akwai waɗanda ya halatta su su saba da magabata, wasu ne bai halatta su saba da magabatan ba? Malami na farko ‘yan uwa shine Abu Hamid al-Ghazali. Mai Imam al-Ghazali ya ce laisa kullu ma abda'a manhiyan anhu. Ba komai ne wanda aka fara aka ƙirƙire shi ba ya zama abin hani, abin korewa, abin gudu. Yana nufin ba komai ne bid'a ba. Ya ce amma abin da yake bid'a shine abin da yake kishiyantar sunna tabbatacciya kuma yake ƙoƙarin ɗauke wani al'amari na shari'a wanda shari'a ta tabbatar da shi. To da abin da ya zo wanda yake kishiyantar sunna kuma yake so ya ɗauke wani abu wanda shari'a ta tabbatar da shi, to wannan shine bid'a a ma'anar maganarsa kenan. Duba Ihya Ulumuddin a juz'i na 2 shafi na 428. To ‘yan uwa, malami na gaba da za mu saba misali da shi mu ji ra'ayin shi game da bid'a shine Ibn Rajab al-Hanbali. Ibn Rajab al-Hanbali yana cewa abin da ake nufi da bid'a shine abin da aka fare shi wannan da ba shi da asali a cikin shari'a ko babu inda shari'a ta yi nuni da shi. Amma abin da yake da asali a cikin shari'a ko kuma shari'a ta yi nuni da shi, to wannan abin ba bid'a ba ne ba, ko da a ce a lugha ana kiransa bid'a. Ma'ana ko da bayan annabi ko bayan sahabbai ko bayan tabi'ai aka samar da wannan abun. Lallai ‘yan uwa, wannan magana ta Ibn Rajabin wajibi ne karɓata, domin in dai ba a ma bid'a tawili ba, to babu wanda zai sha a cikin wannan al'amarin na musulunci. In aka ce kawai a iya abin da annabi ya yi ko abin da sahabbai suka yi ko tabi'ai shi kaɗai ne, to lallai za a sha wuya a cikin wannan addini, kuma na tabbata babu wanda zai iya tsallakewa.
To malami na gaba, mu ji abin da Imam Taftazani ya faɗa. Ya ce wa min al-jahali man yaj'alu kullu ma lam yakun fi ahadi sahabati bid'atun mazmumatun. Ma'ana yana daga jahilci a ce dukkanin abin da bai faru zamanin sahabbai ba bid'a ce a bazzarki, ko da ba a samar da wani dalili wato na wato munin shi wannan aikin ba. To wanda ya haka to jahili ne, in ji wannan shehin malami. Yace masu wannan ra'ayi suna riƙo ne da hadisin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake cewa iyyakum wa muhdathatil umuri. Yace amma wala ya'lamuna anna al-muradu bidhalika, ba su san cewa abin da ake nufi da wannan ba huwa an yaj'ala fi dini ma laysa minhu, shine a sanya wani abu a cikin addini wanda bai cikin addinin. Sanya wani abu a cikin addini wanda baya cikin addinin, to wannan shine bid'a. Ba wai da abin da annabi bai ba ko sahabbai ba su yi ba. In aka yi haka to lallai akwai matsala. Ayyukan ɗariƙa, lazimin safe da yamma, mu da Allah ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri ya zauna da mu. Allah yana cewa wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Ka haƙurƙurtar da kanka, ka zauna da waɗanda suke ambaton ubangijinsu da safe da yamma, suna neman zatinsa, suna neman yardarsa, kawai dan neman yardarsa suke wannan zikirin. In ka koma cikin tafsirai za ka gani cewa to su wane irin mutane aka ba wa manzo Allah haƙuri aka ce ya zauna da su? Shin ahalu kaza ne ko kuma ahalus sufa ne? To in ka duba za ka ba ma kanka ansa. Lallai lallai aikin da ake yi a ɗariƙu lallai lallai ba abubuwa ba ne ba na bid'a wadda take mummuna. Hasali ma babu wani abu wanda babu dalilinsa a cikin shari'a. Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bai' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salat fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Lallai masu yin zikirin juma'a bayan la'asar ta wato ta ranar juma'a, wa'annan ba za a ce musu 'yan bid'a ba. To 'yan uwa, mu je mu ƙara jin me sauran malumma suka faɗa game da bid'a. To malami na gaba 'yan uwa shine Ibn Hazm. Yana cewa a bid'a a cikin addini shine duk abin da bai zo a cikin Alƙur'ani ba kuma bai zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya ce sai dai akwai abubuwan da babu a Alƙur'ani, ba a same su ba, kuma bai zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za a iya bawa wanda ya yi su lada gwargwadon abin da ya ƙadarta kuma gwargwadon nufin da ya yi na alkhairi. Ya ce yana daga cikin bid'a ɗin abin da asalinsa wato ibaha ne, ma'ana halal ne. Kamar yadda aka ruwaita daga Sayyidina Umar yana cewa ni'matul bid'ati hazihi, madalla da wannan bid'a, ma'ana ta haɗa jam'i da aka yi na sallar tarawihi. Ya ce ai wannan kuma alheri ne, ka gani haɗa jam'in wanda nassi ya zo da umuminsa, ma'ana yin sallah a cikin jam'i nassi ya zo da shi, kuma ya zo da cewa an so a haɗu wato a yi a jam'i ɗin sallah, ko da ba a samu wani dalili sarihi da ya tabbatar da cewa a jam'in tarawihin ba. Ya ce to amma kuma yana daga cikin abubuwan da suka faru bidi'o'i kenan bayan annabi waɗanda suke ababen zargi ne kuma ba za a ba wanda ya yi su lada ba. Ya ce shi ne wanda hujja ta tsaya a kan wato fasadin wannan abun, ɓacinsa, hujja ta tabbata ƙarara cewa wannan abun haramun ne ko ba daidai ba ne ba, kuma mai yi ya ci gaba da yi. To waɗannan lallai suna daga cikin bidi'o'i waɗanda ba za a ba da lada ba ga wanda ya yi su. To sai mu gangara kan mu ji mai Imamul Ghazali a Hujjatul Islam yake cewa. Shi Imamul Ghazali Ya yi wannan magana ne akan maganar ɗige-ɗige da aka yi a cikin Alƙur'ani. ‘Yan uwa ku sani, a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka aka yi rubutun, wato babu ɗige-ɗige, ba ba ta da ɗigo, ta ba ta da ɗigo, za da zuwa ba su da ɗigo, ha ba ta da ɗigo, tha ba ta da ɗigo, sha ba ta da ɗigo. A zamanin Manzon Allah haka aka yi wannan rubutun. To shi Hujjatul Islami da ya zo yin magana kan wannan batu da kuma yin juzu'i juzu'i da aka yi, wannan juzu'i juzu'in babu shi a zamanin Manzon Allah. Sai ce to ai ba za a hana wannan ba duk da cewa bid'a ce. Yi wa Ƙur'ani ɗige-ɗige ai ba za a hana shi ba duk da cewa bid'a ce, in ji Hujjatul Islami. Ya ce nawa ne daga bid'a wadda za a same ta mai kyau ne, kamar yadda ya faru a kan matsalan haɗa jami'i da Sayyidina Umar ya yi a matsalan tarawihi. Ya ce ai wannan wato abu ne mai kyau wanda Umar ya farar da shi, ko da a ce bid'a ce, to amma bid'a ce mai kyau. Ya ce abin da ake nufi da bid'a a bar zargi ita ce wannan da take rushe sunna wadda take tabbatacciya da daɗaɗɗiya, ko kuma take ƙoƙarin ta canja ma sunnar fasali. Kun ji abin da Hujjatul Islam yake cewa, ‘yan uwa. To ashe kam idan ya zama matsalan ɗige-ɗige da aka yi a Alƙur'ani ma babu a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu tsaya a iya nan kurin. Idan aka ce dukkanin bid'a ɓata ce, to ‘yan uwa ya za a yi da wannan ɗige-ɗigen da suke a cikin Alƙur'ani? Wasali ma sai daga can baya aka same shi, ‘yan uwa. To in aka ce dukkanin bid'a ɓata ce, dukkanin ɓata zuwa wuta ce, ko kuma akwai masu cewa to ai abin da ake nufi bid'a abin da aka sa shi ya zama addini. To yanzu ta ina Alƙur'anin zai karantu idan babu wa'annan ɗige-ɗigen a wajen musamman ajamawa? Ashe kun ga to lallai kam wannan matsala ana da buƙatar sake nazari a kanta. Masu wannan ra'ayi suna da buƙatar su sake nazari, ko kuma lallai mu rinƙa wurga musu irin waɗannan maganganu mu ce ya ku waɗannan mutane, shin za ku iya karanta Alƙur'ani babu waɗannan ɗige-ɗigen? Dan waɗannan ɗige-ɗigen Annabi bai san su ba, sahabbai ma ba su san su ba. To wannan shine abin da Imam Al-Ghazali yake faɗa. To bara mu je mu ji me Al-Imamu Izuddin bin Abdussalam ke faɗa. Ya ce bid'a ita ce dukkanin wani aiki wanda babu shi a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma bid'ar nan ni ban kore ta ba a ma'anar abin ta kasu kashi biyar. Ya ce akwai bid'a wajiba, akwai bid'a muharrama, akwai bid'a mandubiya, akwai bid'a makaruhiya, sannan akwai bid'a mubahiya. Lallai wannan tawili na Izuddini wajibi ne karɓarsa ga dukkanin musulmin da yake so wato ya haɗu da Allah lafiya. Abin da yasa na faɗi haka, to idan ka kore ka ce a'a bid'a duka bid'a, bid'a ɓata, dukkanin ɓata zuwa wuta, lallai abubuwan da za mu zo muku da su zai nuna shi kansa mai wannan maganar yadda yake tura wasu zuwa wuta, to shine ina ji na farkon su, saboda bai isa ya tsallake ba. Yanzu idan aka ce za a yi rayuwa babu bid'a wadda aka yi ta ba a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a same ta ba, to yaya ma za a yi addinin ya yiwu? Yaya ma za a yi rayuwar duka ta yiwu? To don haka lallai wannan tawili na wato Izuddini wajibi ne karɓarsa, wanda ma kuma bai karɓa ba to hujja dai tana kansa. Mu aikinmu shine ta'alim da isarwa. A ba mu san a korewa, ba mu san kuma wato kafirtarwa, ba mu san wato turawa wuta. Wannan ba shine sifar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yadda baya so ɗa'i'ina su shiga wuta, haka na asina ma ya ce wa ɗa'i'ina wa asina duka Allah kai musu gafara. To ‘yan uwa, ni a ɗabi'ata ba ni son bidiyo ya dinga yin tsawo. Ban son bidiyon ya huce minti 20 da kaza. To ina ga ya zama dole mu tsaya a nan. Insha Allahu a shiri na biyu za mu zo muku da sauran ra'ayoyin malamai game da menene bid'a, Kuma me suka hanga shine bid'a. Shi kuma hukuncin ba ni zan yi muku ba, ku ne za ku yi hukuncin da kanku, sai ku ɗaɗɗauko abubuwan ku kalle su, ku ce to in dai haka ne, masu cewa ma wasu mutane su 'yan bid'a ne, su 'yan bid'a ko wuta za su, to ashe da su za a tafi a shiga wutar. In dai ko yadda suka fassara bid'a haka ne, to lallai har da su za a shiga. Masu cewa lallai magabata za a bi akan al'amurra, to yadda suka fassara ɗin nan suke fassara bid'a, to ai ba haka magabata suka fassara ta ba. Gashi na kawo muku. Yan uwa, za ku ji abubuwa da yawa waɗanda bid'a ne. Gashi dai maganan jami'in tarawih ma ba tarawih ba, za mu zo magana akan matsalan ƙiyamin Ramadana. Za ku ji bayanai dalla-dalla. Shin tahajjudi ce ƙiyamin Ramadana wadda ake zuwa a yi a haɗu da mata da maza tsakar dare, ita ce abin da annabi? Wannan abin bid'a ce, annabi bai yi shi ba, bai san shi. To in haka ne, shi ma wannan duka wuta, ko kuma shi ma wannan kuma ba ibada ba ce, ba bauta ba ce, ba neman kusanci ake da Allah da shi ba. Ina matsalar su a musabaka alƙur'ani da tafsirin alƙur'ani? Yan uwa, ku sani mu ba muna ƙalubalantar bid'a ba ne ba. Kowa ya san mu dama mun yadda addini zai ci gaba da yana faɗuwa, yana faɗaɗuwa, kuma Allah yana turo wasu mutane masu tunani irin na zamanin suna saita shi daidai da wannan zamanin. Da haka mu mun yarda da dukkanin waɗannan abubuwa. Abin da ya sa kuka ga ina kawo misali, wasu mutane sun ƙayyade bid'a akan aikin wasu mutane. Bid'ar bata huce yin maulidi ko yin ɗariƙa ba, kuma wanda yake maulidi ko yake ɗariƙa kawai zai tafi wuta. To su kuma da suke waɗannan sauran bid'o'in su ma wuta za su? A'a, in kuma ba bid'a ba ne, akwai nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya taɓa tattara mutane tsakar dare a zo a haɗu a yi jam'i. Jam'in tarawihin ma shi kansa da aka ce a ƙiyamin Ramadana da ita, to shi kansa haɗa shi jam'in bid'a ce, sai zamanin Sayyidina Umar akai. To idan dukkanin bid'a halaka ce kenan, duk wanda ya jam'in tarawih halaka zai? Wannan ba sifar annabi ba ce, wannan ba sifar addinin annabi ba ce ba. Korewa, sakawa a wuta, taɓewa na jumhur ɗin mutane, wannan ba abin da Allah ya lamunce wa annabi Muhammadu ba ne ba. Yan uwa, ku biyo ni, za ku ji ƙarin bayani a cikin shiri na gaba insha Allah, insha Allah. Kuma na tabbata ko iya yanzu sako ya tafi zuwa ga kunnen muminai. Duk kuma wanda yake da hasken imani zai karɓi gaskiya ko a ina take, ko a cikin mai ra'ayinka ko a cikin mara ra'ayinka. Lallai fasarar da ake ma bid'a ba daidai ba ce ba. Kuma za mu ci gaba da kawo muku ra'ayoyin malumma. A nan nake cewa wa akhiri da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'assalam.